Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Shirin kenan zai daura wato zagaye na biyu, sharhin jaridu, tare da abokiyar aiki na, wato Fatima Muhammad Mudi. Fatima, barkan ki dai da wannan lokaci.
Barkan mu masu kallon mu.
Ya na ga kiman kina jin bacci, ki sha tea ɗin nan kuwa?
A kai kaɗai ka ci abin ka, ai kai kaɗai.
A'a, ke dai faɗi gaskiya, kin san ni dama shayi na na mutum biyu ne. Shayin su Honorable Umar Musa Gita in suka zo su na baki, su wannan kuma dama ke ne mai masaukin su. Shayin da idan na Oh, ke baki san ina ake wannan ba?
Ake wannan? Gaskiya ban sani ba.
Kin san ni idan na zo da shayi na, Mama Arab cewa take wannan shayin shayin ka ne. Domin shayin Mama Arham na baban Arham ne.
Haka ne.
Sai kuma na Mardiya, to wannan kuma in na Mardiya ya zo, wannan ana ba wa kowa da kowa ne.
Gaskiya.
Kin san Mardiya ya shahara wajen sai da tsire, kilishi, balangu, kifi, abinci mai kamshi. Wata ran ma in ka je ka, in kana son ka sha tea, ke dai bari kawai.
Ba a zance ko?
To don haka dai karki bari dai Honorable ya tafi ba tare da kin bashi tea ɗin nan ba. Na masu da ke ne mai masaukin baki.
Gaskiya dai
To Fatima, a gurguje bamu da lokaci, kuma ga bakon mu Honorable Musa Mr. Gital yana tare da mu a daidai wannan lokaci. A ya hutun sabon shekara?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, fata alkhairi. Akwai labarin da ke cewa gwamna Radda ya ba sojoji bayan samun muhimmiyar nasara akan 'yan bindiga. Hakanan kuma akwai labarin da ke cewa jam'iyyar APC ta mai da martani da ke cewa El-Rufai ya bayyana matsayinsa kan jita-jitar sauya sheka. Akwai labarin da ke cewa PDP ta hango abin da zai faru idan bata karɓi mulki ba a shekarar 2027. Maganar haraji dai ta dawo sabuwa, inda Tinubu ya sake lallabowa yana neman ya lallaba manyan arewa. Gwamnoni sun kafe kai da fata sun ce allafiyar ba za su iya ba, ba za su yadda ba. Akwai labarin da ke cewa kuma idan muka leka jihar Kano, za ku ga cewa Abba ya yi sababbin naɗe-naɗe mutum biyar, inda su samu manyan mukamai a gwamnatin ta jihar Kano. Bayan barazanar Bello Turji, sojoji sun kashe ɗan ta'adda da aka daɗe ana nema ruwa a jallo. Ƙarshen shekara, NDLEA ta tafka kwamushe wato a Lagos da Kano, an kame fitaccen wato ɗan fim. Hadimar gwamnan Kaduna ta tsallake rijiya da baya a hannun 'yan bindiga, ta yi bayani dalla-dalla. Akwai kuma labarin da ke cewa 'yan sanda sun daƙile harin 'yan bindiga, sun kutar da mutane a jihar Katsina. Shugaba Tinubu na ganin sabuwar matsala daga arewa da ta sun yadda da gyaran haraji. LND ana shirin kafa sabuwar jam'iyya domin buga APC da ƙasa a shekarar 2027. Kwamishinan Kano ya yi murabus bayan dakatar da shi daga jam'iyyar NNPP. Akwai kuma labarin da ke cewa tsohon sakataren gwamnatin jiha ya riga mu gidan gaskiya. To Fatima, idan kina biye da mu dai, kina jin yadda labaran suke zuwa. Idan muka leka jaridar ta The Nation, za mu ga wasu manya-manyan labaran ta da suka wallafa. Shine labarin da yake nuni da cewa shugaba Tinubu ya bugi ƙirjin kammala aikin layin dogo na Fatakwal zuwa Maiduguri. Hakanan kuma akwai labarin ke cewa dokar masarauta suna sabbin sarakunan masarautu bakwai da Fintiri ya ƙirƙira. Haka kuma akwai labarin ke cewa rikicin makiyaya da manoma, mutane tara sun mutu, an tsaurara matakan tsaro a jihar Jigawa. Hakanan kuma akwai labarin da yake nuni da cewa mace mai kamar maza, yadda dubun Shamsiya da yaranta masu satar wayar matan aure cika a jihar Kano. Iyi, akwai kuma labarin da yake cewa ha'i zuwa yanzu dai yadda 'yan bindiga suka kashe shugaban ƙungiyar Miyetti Allah, suka sace 'yarsa da matarsa. Akwai kuma labarin da ke cewa yadda wasu da ake zargi Lakurawa ne suka kai hari da sace shanu a jihar Kebbi. Gwamnan Borno ta shirya baiwa manoma tallafin man fetur kundeji. Hakanan kuma akwai labarin ke cewa hukumar gida ta tabbatar da yi wa yara sama da miliyan 10 rijistar haihuwa da shirin buɗe sabbin cibiyoyi. Ci gaban Najeriya ya rataye ne kan wato kanku gwamnonin Najeriya, ba ni ba, in ji shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To kundeji. Gwamna Yusuf ya yi sabbin ne tare da rantsar da sabbin wato kwamishinoni. Hakanan kuma akwai labarin da yake nuna cewa har zuwa yanzu dai yadda amarya ta yi yunkurin halaka wato abokin ango a daren farko na ango.
Subhanallahi.
To ko me kai wannan?
Allah kaɗai.
Kumara wa Aisha Mai Kuɗi baya domin samun nasara a sabon mukami da aka yi mata na shugabar jami'ar Abuja, in ji MURIC. To kundeji. Arcewa likitoci zuwa ƙasashen ƙetare, yadda Najeriya ke ƙoƙarin kawo ƙarshen ƙarancin likitoci a asibitocin ƙasar nan. Hakanan kuma akwai labarin da ke cewa jabun maganin cutar kansa ya bazu cikin kasuwanni a arewacin Najeriya. To ai hattara, wannan gargaɗi ne. To kin deji cutar kansa. Ma'aikatan CBN wato 1,000 sun nemi alfarman ajiye aiki don wato raɗin kansu, in ji CBN. Ta ce fa ba koransu a kai ba. Wannan kuma raɗaɗe wanda tuni waɗannan mutane suka ƙaryata wannan jita, suka ce CBN ƙarya take, ita ta sallame su da kanta. To kin deji.
Wanda na san cewar har ita majalisa ta titsiye su, ta titsiye ita babban bankin, inda dai har yanzu muna jira mu jiyo daga bakin su. Akwai labarin ke cewa mota ta kaɗe masu bikin Kirsimeti 22 a watan Disamba lokacin da ake ta wato kai kawo, inda wato rahotanni suka tabbatar da wannan faruwar al'amari a sati 2 da ya gabata. Akwai kuma labarin da yake cewa wato ƙasashe 90, wato ƙasa 90 na al'ummar Puerto Rico na zaune ne cikin wato duhu sakamakon katsewar layin wutar lantarki a ƙasar. Haka na akwai labarin ke cewa ofishin kare haƙƙin wato a ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗi kan kisan yara a Gaza. Akwai labarin da ke cewa Ahmad Al-Shara ya gana da shugabannin Kurdawa da Kiristoci kan makomar wato Siriya. Hakanan kuma idan muka ƙara leƙa a ƙasar Zimbabwe, za mu ga cewar abubuwa dai da dama wato sun faffaru a wato waɗannan a wancan lokaci din. Hakanan kuma za mu ga yanke cewa ƙungiyar Shekaru za ta koma jam'iyyar wato siyasa. An buƙaci NNPC ya yi bayani kan makomar wato Kolmani. Ƙungiyar su Shekaru ta koma jam'iyyar siyasa kamar yadda labarai suka faɗa. Dattawan Arewa sun koka da kwamitin da aka kafa domin duba ƙudirin haraji. Ƙungiyar ta jin Najeriya ta koka kan wato rashin shigar da ƙwararru a kwamitin da shugaban ƙasa Bola Tinubu umarci ofishin ministan shari'a da na majalisar ƙasar su kafa domin sake duba ƙudurorin cikin tsanaki. Ƙungiyar ta ce bai kamata gwamnati ta nemi a kawo sauye-sauye cikin gaggawa ba kan batun dokar haraji, inda ta ce aiwatar da dokar ba tare da tuntuɓar yadda ya kamata ba zai wa jihohin yankin illa. Farfesa Abubakar Jika wato Jiddere, ɗaya ne daga cikin shugabannin ƙungiyar, ta ce kawo yanzu dai sun kammala yau dokar harajin duba da na tsanaki kuma sun haɗa rahoton su, wadda haka yasa suke ganin dole a sake nazari kan kudirin. To kin dai ji, Fatima, halin da ake ciki. An buƙaci NNPC ya yi bayani kan batan wato ɗaruruwan wato biliyoyi. Kun ji ƙungiyar SERAP mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar ta yi kira ga shugaban kamfanin man fetur na NNPCL Mele Kyari ya yi bayani dalla-dalla game da zargin ɓacewar sama da naira biliyan 825 na kuɗin shigar mai da kuma dala biliyan 2 da miliyan 500 da aka ware domin gyaran matatun man ƙasar nan da kuma kuɗaɗen shigar. Bukata ta biyo bayan rahoton shekarar ta 2021 ta babban wato mai binciken kuɗi na tarayya ya gabatar, wanda ya nuna matuƙar damuwa game da yadda ake tafiyar da kuɗaɗen gwamnatin. Ina jin dama kin san dai ba NNPC nake aiki ba ko? Yau wato baranta naki ce mun fita kya ce a baki rabonki.
Na ji kuɗaɗen.
To eh, kin sa ai ku mata da zaran kun ji waɗannan kuɗaɗe sai ki manta cewar ba a can nake aiki ba.
Ku mata, kai baka son kuɗi?
Hmm?
Kai baka son kuɗi?
A ina son kuɗi mana.
To.
Ai Qur'ani ne.
A ci gaba, a ci gaba.
Akwai hanyar Saudiya ta saki 'yan Najeriya uku bayan tsare su tsawon watanni 10. Isra'ila ta kashi ƙarin wato Falistinawa 88 a cikin awa 24 a Gaza. Sojojin Mali sun sanar da kama wani jagoran ƙungiyar ta'addanci. An kashe sojojin sa kai biyar a Burkina Faso. To kin da ji.
Na da.
Mutum tara sun rasu yayin aron gama tsakanin Fulani da jama'ar wani ƙauye a Jigawa, in ji 'yan sanda. 'Yan sandan Najeriya sun kama mutum 10 kan zargin satar babura da kuma fashi da makami. Fatima, bari mu leka a jaridar ki.
To a nan kundin nawa, ambasada ya bayyana cewa cinikayya tsakanin Najeriya da China ya kai dala biliyan 23.
To.
Wai ka ji waɗannan biliyoyin gashi shaida wani.
Sun fi kusa, sun fi kusa.
Wala shaidi. 'Yan kasuwa za su fara siyan mai daga matatan mai ta Warri a watan Fabrairu na wannan shekara.
Wata mai kamawa. To, mun jima muna jin gafara sa ba mu ga ƙaho ba.
A karo na farko an samu mace da ta zama soja mai mukamin warrant a Najeriya. Kaji, a tafa mana.
Ko su waye?
Mu mata. Tinubu ya ba da To dai mata aka ce, ni ma mace ne dai.
Jihar Neja ne.
Tinubu ya ba da tabbacin cewa ya san hanyoyin da zai bi wajen gina ƙasa.
Tun ranar 29 ga watan Mayu, ai muna gani ana ta yi.
Eh, har yanzu dai insha Allah.
Ana yi.
Wasu iyalan ɗalibai mamaci sun nemi taimakon kuɗi don binne shi a ƙasan Birtaniya. An kama 'yar wasan kwaikwayon Najeriya wato Nollywood da zargin shigowa da miyagun ƙwayoyi.
Dama su suke yin tafiye-tafiye.
'Yan Najeriya suna To dai ai maza ma suna yi.
Ko mace ce ma je ko? A ni na ce maza suna yi ko ba sa yi?
Wai dai.
A da na kin ji kin ce Nollywood ne, sai na ce mace ce ma ce.
A'a, ni ban gane ba ne. A'a. Oh,
Mata me ya kai su da yin wannan abu?
Kai dai.
Me za su yi da kuɗin su?
Labari na gaba.
Najeriya suna kokawa kan tsadar kuɗin tafiya a mota duk da an samu raguwar kuɗin man fetur. Ka dai ji.
Suna ji.
Watan kai da kake tafiya a jirgi ko?
Ni ce ba.
Tinubu zai tafi Ghana rantsar da sabon shugaban ƙasa.
Mahama. Na'am, a dawo lafiya.
Amin.
Kuma mun samu dama ma sake zuwa.
Manyan jigajigan 'yan jam'iyyun adawa da suka sauya sheƙa zuwa APC. Ka dai ji.
Wane ne?
Sun manyan 'yan adawa da suka koma APC.
Su suwaye ne?
To a duba jaridar Leadership.
Na'am.
Yana can labarin.
Na'am.
Sai kuma ga labarin da yake cewa shekaru 62 na gwamnan Kano sun yi albarka, in ji Awal Lawal. Sai kuma harin 'yan bindiga, 'yan sanda sun ceto matafiya 18 da dabbobi da dama a Katsina. Nazari kan noma kan lambu a Najeriya. Ga kuma labarin da yake cewa ba a ba ko an samu makwafin Mugambo a fina-finan Indiya shekaru 20 da suka wuce.
Shi waye ne Mugambo?
Baka san Mugambo ba?
To ai tambaya ne.
Inna lillahi.
Ko me yasa 'yan Najeriya idan aka tambaye ku sai kun ba da ansa da tambaya ne?
A'a wai dai.
Eh, to Mugambo.
Tsohon gwamnan Kaduna El Rufa'i ya musanta komawa PDP.
Ya musanta?
Eh, ya ce shi ba zai koma ba. Tsegumi ne kawai.
Yana na APC?
Yana.
A nan zai nemi takara?
Oho dai, shi dai ya ce.
A shekarar 2023?
Shi dai ya ce.
Dama ke Dama ke ɗauka a matsayin mataimaki yayi.
Wallahi kauda kun more.
Allah ko? Ko ba morewa ba.
To ko za mu duba naka kundin.
To akwai labarin da ke cewa ƙasar Ghana ta soke biza ga duk ɗan Afirka masu sha'awar shiga ƙasar.
Gashi shugaban ƙasar mu zai je rantsar da shugaban ƙasar.
Eh to ai bai zai shafe shi ba, ɗan ƙasa ne wannan, shi shugaban ƙasa ne mai cikakken iko ne, don haka ba kamar irin saura mu ya ko bayi bane.
Iko a ƙasan shi dai.
Eh yawwa. To a matakin ya samu karbuwa ne daga jama'ar ƙasar ta Ghana da masu sharhi da dama, kasancewar ana kyautata zaton matakin zai bunƙasa harkokin kasuwancin yawon buɗe ido da musayar al'adu a faɗin nahiyar Afirka. Shugaban ƙasar Ghana dai mai barin gado Nana Akufo Addo ya cika alkawarin da ya ɗauka na aiwatar da tsarin shiga Ghana ba da biza ba ga duk wani ɗan Afirka masu fasfo, da nufin haɓaka shige da fice da harkokin kasuwanci a tsakanin ƙasashen a nahiyar. Shugaban ya jaddada hakan ne cikin jawabin sa na ƙarshe ga majalisar dokokin Ghana akan halin da ƙasar take ciki. Tuni dai bayan shugaban ya ja hankali masu shari da 'yan ƙasa waɗanda suka fara tofa albarkacin bakin su tun a watan Disamban shekarar 2024 ne dai shugaba Nana Akufo Addo ya sanar da shirin, amma a jawabin sa kan ya ja hankalin ƙasar ne yake cikin na ƙarshe, ya ce dokar ta fara aiki ne tun daga farkon wannan shekarar ta 2025. To kin dai ji. Sannan kuma akwai labarin da yake nuna cewar hukumar NDLEA fa ta yi babban kamu. A can kuwa za mu ji cewa 'yan tawayen Mali sun zargi sojojin ƙasar da mayaƙan Wagner. To kin gani dai sun zarge su tare da wato sojojin Wagner, sojojin ƙasar Rasha kenan. Kin san su ne na Wagner ɗin. To ce ku ce dai tsakanin Najeriya da Nijar, ina gani idan bakonmu ya shigo za mu taɓa wannan batu, domin kuwa yana ciwo mutane a ƙwarya. Akwai labarin ke cewa jiya an fitar da sanarwar cewa za a ɗauke wutan lantarki na tsawon makonni 2 a birnin tarayya Abuja. To sai ku san na kanku.
Ku dai ku san na kanku.
In baki da sola ko baki da janareto, kina iya komawa jihar Neja, domin kuwa na san Bago yana nan ya cika wuta ta ko ta ina a garin. Ana nan alluran kamar ya faɗi a jihar Neja ta iya yiwuwa ka gani, amma baka dan Hausa ne fa za a tambaya.
To ga dai wani labari da yake cewa gwamnatin Saudiyya ta sake wasu mata uku da ake zargi kan miyagun ƙwayoyi.
Har yanzu dai akan matan muke ko? Kan zargin su da miyagun ƙwayoyi?
Eh, amma daga gidan yari bayan wata 10 an sake su yanzu nan.
Na'am, to sannun su da shakar iskar yanci.
Gaskiya.
To sai mu ce Allah ya kiyaye na gaba. Kin san dama shi bincike ne kawai zai tabbatar da cewar kayi ko kuma baka yi ba.
Amin ya Allah. Ko baka Ga kuma Ga gwamnan jihar Oyo ya bayyana kwanaki 3 don jimamin mutuwan sakataren gwamnatin jihar.
To kin gani. Gwamnan ina?
Oyo.
Oyo, to Ubangiji Allah ba da haƙuri.
Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
To akwai labarin da yake cewa jam'iyyar Labour Party ta su Peter Obi za ta iya yin nasara a zaɓen shekarar 2027 ba tare da yin haɗaka da kowace jam'iyya ba. Sun bugi ƙirji.
Sun bi ƙirji sun faɗi wannan magana.
Ga wani labarin da yake cewa amarya ta zuba guba a abinci biki a Jigawa.
A cikin abincin bikin gaba ɗaya, kowa ya ce mutu
A cikin abinci, kowa ya ce mutu.
Ba ma angon ba, ba ma wannan ba.
A'a, kowa ya ci ya mutu.
To wai idan haka ne kan masu yin waɗannan abubuwan, to ke ki saka kanki mana ki ci kawai, ke ki mutu ke kaɗai.
To killa auren dole za a yi mata.
A to in auren dole ɗin ita ba ta ci ba, kai ma bai ma kamata ba.
A
In an da mata auren dole ta neme mu ta gaya mana.
Ai bai kamata ba. Kusuwa.
A mu a yan jarida masu sharhi da fashin baki a kalabura da masu masu yan fafutuka za mu yi mata nasiha ne har ta yadda.
To shi zai hana a yi a ƙi mata auren. Ok.
Eh,
Awo, na sha za ku hana auren.
A ya za mu hana aure? A aure kawai shikenan ai. To ina ganin a Fatima, ina ganin cewar an ce wai nan kuma naira tiriliyan 2 na wuta ne fa aka samar, an samar da naira tiriliyan 2 kawai domin gyara wuta a harkan abubuwa dai.
Ga wani ma labarin da yake cewa gwamnan Kano ya yi sabon naɗe-naɗe.
Eh, nan kuma akwai labarin da yake cewa 'yan bindiga sun kashe wato shugaban hukumar, wato shugaban ƙungiyar Miyetti Allah, sun kuma yi gaba da sun yi awon gaba da matarsa da kuma 'yarsa. Akwai labarin da yake cewa gwamnan jihar Nasarawa ya rantsar da wani kwamiti domin wato tantance wato a ɗiban malamai. To akwai labarin da yake cewa dai ina ganin za mu da aya nan saboda kasancewar bako yana nan tun a wato sanyin farko.
Amma kafin mu tafi, barin karanta.
Kafin ki tafi na.
Mu tafi ai har da kai. Cewa yayi na ɗauki Rarara tamkar mahaifi a wajena.
Shi ɗin waye?
In ji Tijjani Asase.
Oh, Tijjani Asase sun fi kusa.
To
Kin san ruwan da ya dake ka shine ruwa.
Gaskiya.
Amma kuma a gefe guda tsuntsun da ya ja ruwa.
Ban san Hausan ba.
Shi ruwa kan doka.
To shi kenan.
Ba da ya dake shi.
Za ka iya mana bayani ko kuma mu tafi?
A mu tafi, kin san wannan ɗin nan yanzu an jima sai ka ganka a TikTok ana yawo da sunanka.
Bayanin abin da- Gaskiya da haka ne.
Ba ruwa na.
Ba ruwanka kan. To masu kallon mu, a daidai wannan gaba za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Baki na da goro.
Idan muka dawo za mu ba mu dawo bakon mu damar shigowa domin ya yi mana shari a dakace.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kansa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kire kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da muka karanta muku wasu kanun labarai daga wasu jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya ta ranar Litinin 6 ga watan Janairun shekarar 2024. A karon farko a cikin shirin a wannan sabuwar shekara mun karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki mai kuma sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Muna dai ƙara baku haƙuri, za ku ga yanayin canje-canje da wasu tsaiko da ake samu, ku yi ta bibiyan mu haka, ku yi ta yin haƙuri, ana kan gyare-gyare ne, nan ba da jimawa ba za ku komi zai daidaita daidai dan Allah. Honorable, barka da shigo a cikin
Barka da Abdul Fatah. Barka da Hajiya.
Na'am, to alhamdulillah Honorable, bari mu fara da batun nan da shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yayi na cewar gyaran ƙasar nan fa yana hannun gwamnoni ne. Ko me haka yake nufi?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna roƙon Allah da ya sa muka ga wannan shekara lafiya, Allah sa mu gama ta lafiya.
Amin.
Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a cikin wannan shekara, Allah ka musu rahama. Mu kuma da muke raye, Allah ka sa mu cika da imani.
Amin. Amin.
Na farko, tambayan da kai akan yadda shi mai girma shugaban ƙasa ya ce matsalolin ƙasar nan ya taru a kan wuyan gwamnoni ne, ba ƙarya ya yi ba.
Shi ma tsohon gwamna ne, kuma yanzu ya zama shugaban ƙasa. Watan kashi 99 na al'umma suna ƙarƙashin gwamnoni ne, kuma kudaden da ake basu na al'umma ne. To kuma idan kaga yadda tsarin mulkinmu ya zo, ya ba su fawa da yawa. To fawa da yawa, wasu suna amfani da shi amfani al'umma, wasu ba su amfani da shi amfani al'umma ko ya amfani kansu da ma makusantansu. To abin da nake so da shi shugaban kasa ya yi amfani da shi, tunda ya fi karfinsu, in su sun fi karfinmu, shi kuma ya fi karfinsu, ya yi amfani da fawa da tsarin mulki ya bashi ba tare da musgunawa ba, ba tare da bambancin jam'iyya ba, ya gyara musu zama. Idan gwamna zai yi wani abin da ba daidai ba, tun da kai kake bashi kuɗin kashi 70, kuma kuɗi ne na al'umma, to sai ka yi maganinsa saboda ya sama tabbata cewa kuɗin na ya shiga. Gwamnoni ba su ji daɗi ba, wasu gwamnoni ba su ji daɗin yadda aka ƙwace ƙananan hukumomi daga ƙarƙashin ikonsu ba, domin babu gwamna guda ɗaya a duk na faɗin Najeriya da za a ce maka yau ya yi zaɓen ƙananan hukumomi tsakanin shi da Allah. Idan jam'iyyarsa D ne, to gaba ɗaya a ta kansila D ɗin ne za ta ci. In ko aka zo aka yi musu haka a zaɓen gwamnoni na shugaban ƙasa, a ce to shugaban ƙasa shi ma ya amfani da wannan, tun da jam'iyyarsa A ne, ya ce duk A ne za su ci, kaga ai ba za a zauna lafiya ba. Kuma su ɗin su suke kukan demokradiyya. Idan mutum ya je neman gwamna ya faɗi, sai ce an yi wa demokradiyya zagon ƙasa, an yi abin da bai dace ba, amma ana bashi. Yanzu bari yi misali da Edo, wanda aka yi zaɓen kwanan nan. Gwamnan ya ce an yi wa demokradiyya zagon ƙasa, an karya tsarin dokoki, amma ya zo gaba ɗaya lokacin da yake gwamna ɗin, ko hatta kansila duka PDP ne, ba mutumin kirki a wasu sauran jam'iyyu. To kaga wannan ba daidai ba ne. Ga wasu gwamnonin za su ɗauki 'ya'yan jam'iyyansu, wanda halittaccen ɗan jam'iyyansu shine shugaban hukumar zaɓe, wanda ya saba wa tsarin mulki, ya saba wa sashin tsarin dokan zaɓe na ƙasa, amma suna amfani da shi. Mai girma shugaban ƙasa da gwamnoni da Allah ya basu, mu ba ma cikin ma musu addu'an Allah ya tsine, muna musu addu'an alheri. Muna kuma domin muna cikin ƙasan, ba ma son wani abu ya shafe su. In ya shafe su, ya shafe mu. Haka gwamnonin, ba ma musu addu'an abu mummunan abu ya shafe su. Muna son su gama lafiya, amma su yi abin da ya dace. Hukumomi da aka kafa don yaƙi da cin hanci da rashawa su ne ya kamata su sa ido sosai, a kuma sake musu mara su yi abin da ya dace domin hukunta duk wani gwamna ko wani jami'in gwamnati da yake fataka da dukiyan jama'a, tunda akwai hukumomi wanda kuma tsarin mulki ya ba su yadda za su yi. Abin da ke faruwa shine su hukumomin ana amfani da su wasu ɓangaren siyasa, wanda ba daidai ba ne. Amma maganar da ka faɗa, shugaban ƙasa, wannan magana da ya faɗa, wannan gaskiya ne. Gwamnoni ne suke da komai. Shi ai tsohon gwamna ne, ba wani gwamnan da zai ce masa baka sani ba, domin ya yi aiki kuma ya zama tsohon gwamna, kuma ya san me ake. Yanzu yana shugaban ƙasa. Marigayi Umaru Musa Yar'adua tsohon gwamna ne, ya san menene gwamna. Tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari tsohon gwamna ne, ya san menene gwamna, tunda ya yi gwamnan soja a North East inda muka fito. To dukkansu sun san gwamna kuma sun san mulkin shugaban kasa. To dukkan mutumin da ya san waɗannan ɓangare biyu, ba za ka yi masa musu ba, tunda mu ba mu yi gwamna ba, ba kuma mu yi shugaban kasan ba. Amma shu gwamnonin nan, za don Allah wasu su ji tsoron Allah, su taimaka wa al'umma, su daina kukan kullum ba kuɗi, kullum ba kuɗin nan. Ba shi ne ba. Ba gwamnan da zai ce ba kuɗi. Duk da bana shiri a siyasance da jagora kuke kira Rabi'u Musa Kwankwaso, ba ma shiri da ni a siyasance, amma ya faɗi wani magana cewa duk gwamna ko shugaban ƙasa da ya ce ba kuɗi, ƙarya yake, walau ya sace ne ko ya yi abin nan. Wannan kuma shine gaskiya. Idan mutum ya faɗi gaskiya, ko ba ka son shi, ka ce ya faɗi gaskiya. Tunda ni ba ina jam'iyya na, kuma shugaban jam'iyya na a jihansa yake, kuma ba sa shiri, ba wai na heritin din gaban ba ne. A ba ruwana, ni ba dan Kano ba ne. Shi gwamnan Kano yayi da ya nemi shugaban ƙasa ma, a cikin yan uwana akwai wanda suka zaɓe shi, ni ban zaɓe shi ba, amma a cikin yan uwana akwai wanda suka zaɓi Rabiu Musa Kwankwaso, kuma dole ne sun zaɓe shi saboda aƙidansa da suke gani ya musu. Ni kuma na zaɓi jam'iyya na. Kafin ina ta kiraye kiraye a nan cewa babu mutumin ma da ya yi siyasa irin nawa, domin a jihata ta Bauchi na zaɓi gwamnan PDP, shine Bala Muhammad.
Na zaɓi shugaban ƙasa Tinubu, na zaɓi sanata na Shehu Buba, na zaɓi ɗan majalisar wakilai na Jafaru Leko, na zaɓi ɗan majalisar jiha na Mu'azu Ahmed Mu'azu.
Na'am.
To ni mutum nake dubawa a har kullum in na zo cancanta, in ga wane ne ya kwanta min a rai, wanda ina tunanin zai iya taimakawa ƙasa, ba wai ni kaina ba, zai taimakawa ƙasa.
Cancanta.
To shine ni nake dubawa a har kullum ina abina.
Na'am, to.
Honorable, duba da maganan da kai, ya ka ga maganan da shugaban ƙasa ya fito ya ce ya fito ya ba da tabbacin cewa ya san hanyoyin da zai bi wajen gina ƙasar nan?
Sai ƙwarai kuwa, kullum ina abun nan wa shugaban ƙasa akan irin wannan. Kullum nakan cewa mutane mutum ne mai jin shawara. Wasu su buga waya su ce wani irin shawara yake ji. Ya sani, wato ban taba ji yau Tinubu yana magana ya ce yana blaming wanda suka gabace shi ba. Sai dai ya ce ni kuka zaɓe ni kuma ku yadda zan yi, ku bani amincewa zan yi. Har yau ko shekaran jiya nan da yake magana a Enugu, ban ji yayi blaming Goodluck Jonathan ko ya blaming Yar'Adua ko ya blaming Buhari ba. A'a, shi ya ce zai yi, zai yi, a taimaka masa kuma a bashi yadda zai yi. To haka nake son shugaba. Kada ka dinga blaming, ka fuskanci menene aka zaɓe ka akai. Idan ka ce yau kullum sai ka dubi wani, kana neman karkata laifin zuwa kan wani. Kin ga ya gaji rashin tsaro, ya gaji matsalar tattalin arziki, ya zo ya fada cikin wani hali da ba yadda zai iya ba. Kuma bai yi shawara da kyau ba kafin ya cire tallafin mai. Duk da cire tallafin man nan ya zama dole a cire, amma bai yi shawara da kyau ba, ko kuma bai ji shawarar mutane suka bashi shawara ba shawara mai kyau suka bashi ba. Ya kamata a cire amma ba a wannan lokacin ba. Ba yadda za ka yi ka raba mutum da takalmi baka bashi ko slippers ba, dole sai ka kawo masa wani a madadinsa. To cirewan in muka yi daure zai mana amfani, amma yanzu ana shan wahala. Ba yadda za ka zo ka ce wa ɗan ƙasan nan ba a shan wahala, bai ce maka ba a shan wahala. Sai mutumin da rashin imaninsa ya kai rashin imani shine zai ce a ƙasan nan ba a shan wahala. To amma ni daɗi na da nake ji da shi shugaban ƙasa Tinubu, baya blaming, baya cewa wani ne ya gaza ya sa ni cikin wannan abu. Zai ce ni dai ni ne nace ku bani kuri'an ku zan yi, kuma ku yadda zan yi, ku taimaka zan yi. To wannan magana da kika faɗa haka, shi shugaban ƙasa abin da yake ƙoƙari baya tura blame. In wani ne zai dinga ce a'a Goodluck Jonathan ne, ko ya ce a'a Muhammadu Buhari ne, ko ya ce a'a kaza ne. A'a, shi ya ce shi ne, ko ma yaya dai shi ne ya nemi kuri'an ku, kuka bashi, kuma kun yarda zai yi, ku bashi dama ya yi. To ina son shugaba da yake yadda da abin da dama shugabanci ai ɗaukan damuwan al'umma ne, ka zama bayin al'umma, kuma ka yadda za a zage ka, ka yadda za a ci mutuncinka. Amma mu a musulunci shine aka hana mu cin mutuncin shugaba, aka hana mu ta ko ba gurbi da Qur'ani ko hadisi yayi maganan kana da dama ka ci mutuncin shugaba. Ina tsammani yan uwanmu Kristoci su ma haka ne, don ina kan ji wasu fastocin suna cewa ba a yadda ka ci shugaba, addu'a ake masa, ba a so ka ci mutuncinsa. To sai wasu Turawan zamani da suka ce wai kana da right ka ci mutuncin shugaba, ka zagi shugaba, har ka mari shugaba. Muna gani ka ga mutum ya je mari. To mu kuma addini mu sai ya sa mana katanga irin waɗannan. Ya kai ga waɗanda suke kiran kansu human rights za su ce ɗanka da ka haifa ya iya ƙaranka, kada ka matsa masa, wai ka bar shi, kada ka matsa masa. To mu kuma addini ya dinga ba mu katanga, kuma wannan na addini shine mai kyau. To ina yadda da na Tinubu a irin yadda da laifi ya ɗora wa kansa, baya tura laifin ma wani. Shugaba ya zama yana yadda da cewa lailai ya yi kuskure, lailai ya yi kuskure. Amma shugaban kasa ya ce ba kuskure na ba ne, waɗanda na gabace su su suka lalata, yanzu sun bar ni cikin damuwa. Shi yana yadda cewa shi ya yi laifi.
To baya ga wannan, mu kalli dokar haraji. Ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tun lokacin da shugaban ƙasa ya gabatar da wannan a majalisa. Majalisar da ta samu kanta ta rabe gida biyu, wasu suna goyon a baya, wasu ba sa goyon baya. Musamman wato yankin arewacin Najeriya ta fi wato zurfafa cewar ta yi fada cewar ita ba ta bukatan wannan saboda zai cutar da wato wannan yanki din. Har yanzu dai shugaban ƙasa ya ƙara da wannan sabon, inda yanzu yake ta lallaba gwamnonin cewar su yadda. Dattan arewa kuma da su da gwamnonin sun ƙarfe kai da fata, sun ce ba za su iya yadda ba, ba za su yi wannan abun ba. Me za ka iya ce akai?
Watan idan ka dubi karakaccan dokan wannan harajin da ya fito da shi, abu huɗu zuwa biyar su sai suka fi muni, kamar wannan da yake so lailai a tabbatar. Watan Idan ka zo kana son kanka yayi yawa, za ka makance akan son ka, ga kawai wannan son kankan shine ya zama na alheri, wanda ba yadda za a ce shi shawaransa shi kadai da wasu mutane waɗanda suka yi kwamishina a ƙarƙashinsa a jihar Lagos su kawo shawara, kuma wannan shawaran ka ce sai an aiwatar da shi ko an ki ko an so. To abin daɗi a nan shine barin yanke maganan katinkaf, ba yadda zai ya ma samu karbuwa, tunda ba ka isa ka yi ba sai ka kai majalisa. To majalisa kuma ta mafi yawa sun ce abinda nake jin haushi, mutane su ce gwamnonin arewa da dattaban arewa.
Na'am.
Yan uwanmu Ibo su ma sun ki, sun ce su sai sun an duba. Mutane suna gani kaman wai kawai arewa za ta yi wa illa. A'a, ina Ekiti, ina Osun, ina Oyo?
Su ma yankin
Su ma yankin Yarbawa ne. Ai sai Yobe ta fi su jin daɗi, su ma ba su da komai. Idan ka zo yankin Inyamurai, me suke da shi su ma a wannan harajin? Misali, wannan harajin, masu sharhi, masu sanin tattalin arziki an yi ta magana cewa yanzu ni dan jihar Bauchi ne. In na kira ma'aifiyata ko na kira wasu a jihar Bauchi suka amsa, VAT da tax ɗin da aka cire na wannan kira zai tafi wa mutanen Lagos. An yi ta sha'an wannan magana akai, ba sai na ma mai ta wannan abu ba. Wato abubuwa ne da aka yi shi na son kai a ciki, amma kuma gaskiya fi sabilillahi gyaran wannan harajin ya kamata a gyara shi. Ban yadda 'yan majalisa su ɗiba su yi watsi da shi kabba. Waɗanda suke da muhimmanci a ƙasan a yi su, wanda ya zamana na yanki ko kabilanci su cire shi su aje shi, don da ya saba wa tsarin mulki, su cire waɗannan su aje shi. Amma wanda ke da muhimmanci, wanda 'yan Najeriya gaba ɗaya za su mora, su tabbatar ya an aiwatar da wannan. Amma wanda yake da wani kunnen damo, harshen damo, su watsar da wannan abu ko kuma su yi masa gyara. A wannan
Amma ba ka ganin cewar tun da 'yan ƙasa sun ce ba sa so, ba gan ɗungurgun ko kacokan ajiye wannan abu a ja nemi wani abu kuma maslaha?
A kada su ce ba su so gaba ɗaya, tunda akwai abubuwa masu kyau. Abu ne aka kuntso shi wajen 16, sai aka samu guda huɗu a ciki ba su da kyau, amma 12 suna da kyau. To sai a wa'innan 12n a gyara su, wa'incan guda nawa ɗin duk a watsar da su, ko su ɗin a musu gyara ba yadda shi yake so ba, yake kai kasafi kuɗi ma ya ce ga abin da zai kashe, su mata gyara, su gyara. Ka taba ji sun rage ba sai su ƙara ba? To wannan ɗin ma sai su mata gyara. Kada a ce wai kai wanka da kai wanke jariri da jaririn da baho duk ka watsar.
Da ruwan duka.
A'a, a yi gyara waɗanda suke da gyara, wanda suke bukatan gyara. Gaskiya akwai wanda suke bukatan gyara. Ba yadda za a ce shekara 30 ko 40 muna amfani da hanyar haraji iri ɗaya. Abubuwa yanzu ya wuce, ko yanayin karantarwarmu ya kamata ya sake. Yanzu misali, a kwanan nan na ga za a ɗibi custom, an ɗibi police kwanan baya da ya wuce. A nan kai hira da ni, na ce ya kamata a cire maganan wai police a ce tsayinsa bai kai ba, barayin dogaye ne. A ce wai a'a bai da turanci, barayin daga Ingila za su zo. Ai yanzu sata da ake yi da ƙwaƙwalwa ake yi, ba da bindiga ne a jiya ba, da ƙwaƙwalwa ne yanzu ake yi. To tun a dubi yara da suke da ƙwaƙwalwa, amma ka zo ka ce wai zai tafi police tsayinsa bai kai ba, a'a wannan ba da turanci. Yadda muke magana akan turanci, ko a Ingila ba su damuwa da shi haka. Wannan da ake sa turanci ya zama dole, ya kamata a ce agric ya zama dole, harkar noma ya zama dole a cikin sana'o'inmu, ko harkan koyon kafinta ya zama dole. Ba wai a ce wai turanci yaren wani ba. Su China, su India, su Pakistan, su ina da suka ci gaba, ba ruwansu da turanci. Ba yadda za a yi mu ci gaba da haraji irin na da, a ce irin na da wanda shekara 40 a ce har yanzu shine muke yi. A'a, a canza salon harajin ya dawo daidai da zamani, kada zamani ta gudu ta bar mu. Amma abin da yake na ciwon kai, na son kai, na son kabilanci da kuma wani bangaranci, a cire shi, a yi watsi da wannan. Shine ne nake gani a tunanina.
Mu kalli badakalar da Serap take binciken wato kamfanin mai NNPCL tare da zargin wasu magudan kuɗaɗe da aka rasa mata ina suka shiga. Me za ka ci a kai?
An taɓa hira da ni a Voice of America, na faɗi cewa a binciki waɗannan guraren, a binciki waɗannan guraren. Badakala da ke faruwa a NNPC, kada a dinga kau da kai. Ina mamaki, muna ta surutu, Buhari ya zo ya hau, har ya tafi bai iya binciken wannan gurin ba.
Kuma ina mamaki waɗanda suke shugabancin gurin nan suke gamawa lafiya, kuma 'yan ƙasa na ganin irin ta'adin da ake yi. Wannan magana da Sarah ta yi, kada ta ja baya. Ku kuma ku 'yan jaridu ku taimaka mata, ku dinga kwarramatawa, ku dinga yaɗawa, ku dinga mutane suna magana akai har ya kai ga an bincika. In dai wannan binciken da za aka so a yi yanzu ba wata siyasa ake so a yi ba wa shugabannin gurin, in binciken za a yi da gaske to a yi. Domin abu yana bani tsoro, akwai wani tsohon akanta janar da ya ma furta cewa ya sata, ana bargain, plea bargain da shi. Maimakon ma inda yana da sarauta a cire, sai aka bashi sarauta. Aka bashi sarauta. Mutumin da in yana da shi ko yana da National Honor Award, abin nan digirin girmamawa da ake bayarwa, ana cirewa ana karbewa ne, sai aka daɗa bashi sarauta. To idan da gaske Sarah take yi, to ta dage, kuma ku 'yan jaridu ku mara mata baya domin a samu a yaƙi wannan abu da yake faruwa. In wannan kuɗin nan da aka faɗa na gaskiya ne, shugaban ƙasa ya sa kwamiti mai ƙarfi, kwamitin da take da kima a idon 'yan Najeriya. Ba kada a sa kwamitin da ke da ƙabilanci ko addini, a dubi kwamiti mai ƙarfi. Domin lokacin tsohon shugaban ƙasa, tsohon mai gidan Muhammadu Buhari, akwai wani kwamiti da ya sa na wani mai bincike na musamman mai zaman kansa, ina ji dan Delta ne ko ya zo ya hira da Channel Television, ya faɗi yadda ya samo wasu bayanai, wasu abubuwa na cin hanci na rashin gaskiya ya kai, amma aka yi watsi da shi, aka ma hana shi ganin Buhari. Akwai wani ɗan majalisar wakilai daga Jigawa, shi ma yana daga cikin kwamitin da Buhari ya naɗa da kansa, suka gano wasu abubuwa da Emefiele ya yi, ya kai ƙarshe aka hana shi ganin shi Muhammadu Buhari. To ina son shi shugaban ƙasa Tinubu, tun da yana jin shawara, ya sa kwamiti waɗanda mutane za su yarda da ingancinsu da mutuncinsu, a yi a fili, a bincika, abu ne na al'umma, a bincika. Idan aka samu shugabannin NNPC nan shekara 20 zuwa yanzu, kada a tsaya akan wannan, a bincika a samu. Idan aka samu waɗannan waɗanda ake zargi da waɗannan badakala na dukiyan al'umma, aka same su, a hukunta su, a kuma ɗaure su rai da rai. Abin da yake bani tsoro, abin da mutum ɗaya ya sata a ƙasan nan, sai ka ci biliyoyi nerori ko daloli. Duk tun da aka fara fashi daga 1960, yan fashi da makami da meye, wallahi wallahi wayanda suke fursuna da wanda aka yanke musu hukunci ba su saci kashi 10 na wannan kuɗin ba. Wanda suke fursuna ba su saci wannan kuɗin ba, amma mutum ɗaya zai sata, sai a zo a ce wai ai plea bargain. In ka saci biliyan 100, sai a ce to, sai ka ce zan mayar da biliyan 80, zan riƙe 20, sai a ce ai to kenan. Amma duk barayin da ke fursunan Najeriya tun daga 1960, tun ba a haife mu ba zuwa yanzu, ba su saci wannan kuɗin ba.
Subhanallah.
Ga wani da na je a kan akuya ne, akan kaza, wani akan blok ya fasa ya tafi fursuna.
Gaskiya ne, suna nan da yawa.
Suna nan da yawa, amma wa'annan barayin, abinda mutum ɗaya ya sata, kowannen akantajar, tsohon akanta janar din, abin da ya sata, in aka tara barayin kasan nan kaf tun daga 1960 zuwa yanzu, wanda suke fursuna, wasu sun mutu a fursuna, ba su saci kashi 10 na wannan kuɗin ba. Sai ka ji wani ya je ya fashi ya saci 50,000, dubu nawa. Ba wai muna goyon bayan fashin ba ne, amma in dai za ka ɗaure wancan ɗan fashi ya akan ya saci miliyan 2 ko 3 shekara 50, ka zo ka ce wannan da ya saci abin da ya saca wannan ba su ka ce wai a yi plea bargain ko ya tafi shekara 3 a fursuna ko 4. In ya zo ya fito ma, in ya zo ya fito ma, sai a ce wai an masa ahuwa. Ga wanda suka cancanci ahuwa suna nan sun tsufa a fursuna. Wani ma block ya fasa na wasu yake fursuna, wani kaza ya saya. Akwai wani alkali a Amerika da kullum nake sauraron sa, shi yakan duba menene yasa ka laifin, ba me yasa ka yi laifin ba, abin da yasa ka laifin ake dubawa. To in ba mun canza irin waɗannan abubuwa da muke yi ba, a shugaban ƙasa ya tabbata waɗannan, in abin da ni nake roƙonsa har yanzu, ya tabbata mutanen da zai sa da za su yi binciken nan ƙwararru ne, kuma a sa su ba tare da son kai ba. In ma hayan wasu za a yi daga wasu ƙasa wanda ba sani ba sabo, a yi hayan su in dokar Najeriya ya yarda, a yi hayan su su zo su bincika, domin waɗanda suka samu muka zama mabarata, muka zama mutane suka ɗauki doka a hannu.
Kuma aka ce ga kuɗin a hannunsu, a ƙyale su. Shugaban ƙasa ya dage ya yi waɗannan saboda mu a ƙasar nan mu tabbatar cewa mutumin kirki ne shi.
Baya ga wannan, mu kalli jihar Adamawa, batun maganin sababbin masarautu da aka ƙirƙira. Shin ya kake ganin irin wannan abun zai ci gaba da yaɗuwa a faɗin Najeriya?
Waton kirkiro sarauta gargajiya wa kabilu da al'ada, waton abu ne wanda yana da kyau a kawo wa mutane sarakunan su kusa da su, su zamana suna da sarki wanda yake kusa da su. Amma ba na son a dinga kirkiro sarauta ko da niyan kabilanci, ko da niyan musguna wasu kabila, ko da niyan musguna wani addini. To wannan ba daidai ba ne. Amma in za a kirkiro sarauta saboda mutanen wannan yanki su samu kusanci da gwamnati, su samu kusanci da suna da uban gari da zai zo, za su je su same shi, su faɗa, su masa magana, ya saurare su, kuma yana jin harshen su, kabilan su ne, to wannan yana da kyau. Wannan abun nan da gwamnan Adamawa ya yi, wato in ya yi da kyakkyawan manufa ne, wannan abu yana da kyau. Ka kirkiro wa mutane abin da suke buƙata, yaren su ne, suna da buƙata abin nan. Mu ma a jihar Bauchi, duk da baka tambaye ni ba, a karamar hukuma ta ai akwai ana maganan sarkin Sayawa wanda
Lalle na gani ya tada kura sosai.
Ana maganan sarkin Sayawa wanda ake so a bayar, kuma in akwai wanda ta shafa ma a yanzu zan ce ni ne, tunda a karamar hukuma na ne, kuma inda ake so a sa shi sarkin ma a kasan gari na ne. Wato in aka ce Tafawa Balewa, cikin garin Tafawa Balewa zuwa ƙauye na Gital, ko yaro ɗan shekara 5 ne zai taka isa.
A to lalle.
Kusa ne, don shi yasa duk faɗan da yake faruwa a gurin yake shafan mu, yake kona, ake kona mu. Amma wannan magana ni ba daidai ba ne adalci in faɗe shi a wa 'yan jaridu mai ake ciki ko mai ake za a yi, saboda ba daidai ba ne. Mutane za su fassara ni daban saboda kusanci na da shi mai girma gwamna. Kuma su wa'annan kabilan da ake so a yi musu sarkin, kabila ne wanda ina ji a duk duniya ba su da wa'anda suke kusa da su irin kabila ta Jarawa. Amma su kashi 99 nasu Krista ne. Mu kuma a kabilan mu na Jarawa kashi 100 gaba ɗaya musulmi ne. To kaga kada in yi, zan iya yin magana da zai iya shafan zaman lafiyan gurin ko wani abu. Amma ni as Umar Gital ba na goyon bayan a sa musu sarautan kusa inda ba nasu ba. Ina son a ba su sarautan su, a kuma naɗa su, mu kuma za mu je mu taya su murna, amma a ba su a inda su suke da ƙarfi, suke da yawa, don su fuskanci al'ummansu. Ko a ƙaramar hukumar Tafawa Balewan ne, amma a sa shi a cikin inda su suke da
Suke da rinjaye.
Suke da rinjaye. Yanzu kamar ni na Bajari, ina matsayina na Bajari, a ce yau ni ma ba ni da sarki mai ce a ce mai daraja ta ɗaya, kaga ai barin su ba. Muna da ƙananan hukumomi uku wanda kabila na ke controlling. Kaga muna da Jos East a cikin Plateau State, muna da Jos North a cikin Plateau State, muna da Dass, karamar hukumar Dass, muna da karamar hukumar Tafawa Balewa, muna da kusan rabin Toro Local Government, ga Alkaleri Local Government. Amma duk waɗannan kabilan nawa babu sarki mai daraja ta ɗaya. To inda ina tsammani inda muna Adamawa ne, da wannan gwamnan ya bamu sarkinmu.
Gaskiya ne.
Inda muna Adamawa ne, ina tsammani da wannan gwamna ya bamu. To amma duk da haka, gwamnan jihar Bauchi, Bala Abdulkadir Muhammad, ko ya sani abokina ne, ba yadda za a ce abin nan, yana jin shawara kuma yana yin aiki mai kyau. Ba daidai ba ne in ce ga shawarwarin da muka yi da su akai akan wannan abubuwan. Ni ma ina zan yi amfani da wannan dama in roƙe shi ce to ni ma kabila na tana son ta samu babban sarki a nan jihar Bauchi, tunda za a ba wanda bata kai kabila na yawa ba.
Yawa.
To ni ma ina roƙo, wannan na zuwa fannin roƙo, ina roƙon mai girma gwamna ni ma ya dubi kabila na, kada ya ga don shi ma ɗan kabilan ne. Yawa, don shi ma kabilansa ne. Ya duba wannan a roƙo ne na yi, ina roƙon shi mai girma gwamna ya taimaka ya ba wa kabila na Don yanzu na je gaban shi na faɗa, za a ga kaman ko na yi kabilanci ko dangantaka na da shi. To amma ina roƙo yanzu ko 'yan jaridu ku taimaka, ya wannan kabilan nawa nima tana bukatan ta zama ta samu babban sarki wanda ita ma za a faɗa, za ta faɗa a ji, saboda in muka je za mu je mu zauna. Ko da yake muna da babban sarki, amma ba sarkin kabilan ba ne, sarki ne na gari, sarkin Dass. Emir na Dass, kabilan mu ɗaya da shi. To amma ba sarkin kabila ba ne, sarki ne na gari.
Na kowa da kowa.
Yawwa, da Inyamuri da Bayarbe da Basayi da Bajari da Bahaushe da Bafulatani da Kanuri, duka shine sarkinsu. To ni ma ina tunda za a yi sarki wa kabilan Sayawa wanda bata kai nawa ba, kuma yaranmu ne, bayinmu ne ma, ya kamata ni ma a ce kabilan nan nawa an ba ta babban sarki, ita ma ta zama tana faɗa aji.
Na'am, na ga Fatima kaman kina da Na'am.
Tambaya. Honorable, kalli labarin nan da yake cewa 'yan Najeriya sun fito sun koka kan tsadar kuɗin mota duk da an rage kuɗin man fetur. Shin ina ne matsalar, Honorable?
Wato in kana neman rashin tausayi, kana neman rashin tausayi, ka samu 'yan kasuwa da wa'innan masu tashoshin mota. Ba su da dalilin ƙara kuɗin mota. Yanzu misali, ba zan yi miki daga Bauchi, tunda muna da 'yan uwa da suke zuwa daga Bauchi zuwa Abuja, 20,000. Menene za ku sa 20,000? An rage kuɗin man a wannan lokacin da ai kuɗin man kuke faɗa, kuma mutane za su tattafi bukukuwa ne da hutunsu. Menene na ƙara wannan kuɗin? Bai kamata ku ce daga Bauchi zuwa Abuja ya fi 8,000 ba mutum ɗaya, amma 20,000. Daga Jos zuwa Bauchi 3,500. A me kuka dogara da shi? Kuma wa'annan mutanen su ne suke zuwa suna zagin shugabanni cewa azzalumai ne. Dan daman da ka samu ka tausaya, ka ki tausayawa, ka tausaya, ka ki tausayawa. Hajiya, wato ina gaya miki, wato Allah yana jarabtan mu ne, saboda mu karan kanmu ba ma tausayin yan uwanmu. Idan mutumin da zai je ya shiga tashan mota ya yi tafiya, ai ka san talaka ne. Talaka ne, ba za ka ce talaka na ƙarshe ba, amma talaka ne wanda ba shi da kuɗin da zai iya ya sayi mota, sai dai ya je tasha ya shiga mota. Ka riga ka san talaka ne, me ya kamata ka tausaya masa? Bayan wannan, na samu labari, ban tabbatar ba, cewa a ta in kana da jakanka ko biyu sai ka biya kuɗin wannan jaka. Ina tausayi ana? Ina tausayi ana? Wani muhimmin tafiyansa shine wannan jaka.
Amma mu, honorable, kaman mu a jihar Gombe, shugaban ƙungiyar direbobi na ƙungiyar Baba da Mama sauran kungiyoyi, wato NURTW, Chairman Muhammad Buhari Usman, shugaban kamfanin MBU, sun ba da wani wato rahusa na ma wani kuɗaɗe da za a ciki ta maka, ma'ana an yi tafiye-tafiye
Za mu zo mu bincike, bari in taimake ka, za mu zo mu bincike wannan. Ai ministan dan Gombe ne, ministan sufuri ya sanarwa Najeriya cewa an rage kuɗin mota, za ka biya kashi 50, su biya kuɗi kashi 50. To mu ma sai mun bincika, bara mun shiru.
Yawwa, shi abin da ke so in tuna maka ce bara ma fa an yi haka.
To sai mun bincika. An ce jirgi kyauta, jirgin ƙasa, to ai guri ɗaya ne. Amma tun da har ka faɗi wannan, sai mun bincika, kuma samun datan yana da sauƙi, mu ga nawa ne aka biya, kuma wa aka bashi kuɗin, a wani account aka biya.
To fa.
Ai ba za a take sake rufe
bakin 'yan ƙasa ba.
A ba zai yiwu ba. Tun da kun ce kun rage, ga mutane na kuka, har yanzu ban ji wanda aka ce ni na shiga wannan mai saukin ba. Sai dai da kace a Gombe. To in iya Gombe yayi, to zai sauka.
A wannan ba minista ba ne, wannan ciyaman ne na ƙungiyar.
Waye zai biya? Ai gwamnatin tarayya ne ta faɗa. Minista ne kuma ɗan Gombe. To sai ga ciyaman, kai yanzu ka faɗa.
Eh, ciyaman ne na ƙungiyar sufuri fa.
Ya ce me?
Ya ce shi ga wani rahusa, shi gudunmawa da za su bayar su.
Su raba.
Eh, na yawwa.
Shi nashi a personal.
Yawwa.
Ba na gwamnati ba.
A ba na gwamnati
In mun kuma muka ji ya karɓi na gwamnati, in tunda ya ce wannan nasu ne, in muka ji ya karɓi na gwamnati, to sai ya mayar, tunda ya faɗa cewa su ne a gashin kansu.
Ba na tunanin yana da alaƙa ta nesa kwata kusa da minista.
A ai minista ba sai kana da alaƙa ba, abu ne wanda ya faɗa wa duniya cewa an rage kashi 50 wa duk wanda zai yi tafiya, ko musulmi ko krista ko wanda bai da addini. Amma bai ce tashar moto kaza a jero ce gashi tashar mota kaza shine za ku je ku shiga ba. A'a, an faɗa.
Na to mu yanzu
To idan kuɗinmu ya taɓu, tunda ba wanda aka ɗauke shi kyauta, sai shi wannan ciyaman na Gombe, muna masa fatan alheri. In yayi da gaske, Allah ya saka masa da alheri.
Summa amin.
Amma yaya zai yafi Gombe Line da mun san kuɗin Gombe Line?
Ranka yayi shi
In yayi, to wallahi za mu yaba masa, kuma sai mun kwarmata wa duniya cewa wannan ɗan halak ne.
Yayi wasu da dama mun tuntuɓe su, sun ce mana sun hau mota daga Abuja zuwa Bauchi zuwa Gombe, ga rahusan da aka tabbatar.
To in yayi In yayi, wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alheri.
Ciyaman Muhammad Buhari Usman.
Shi Mamman Buhari Usman, to in har ya ambaci su, ya zama Muhammadu Buhari na gaskiya, to muna masa fatan alheri a rayuwarsa. Amma in kuma gwamna a gwamnati ne, shi muka samu labari cewa ministan sufuri dan Gombe, Alkali, shi ne ya ɗauki kuɗin ya bayar, kuma iya Gombe, to dole zai sauka, dole zai sauka a kujeran, domin ba na Gombe ne bane kawai. Kuma in ko wannan ne yayi, ciyaman ne yayi, to wallahi irin su muke buƙata a Najeriya, masu tausayi, masu dubawa cewa mutane na cikin matsala, a taimake su.
Amma honorable, abu da zai ba 'yan Najeriya mamaki shine wannan abu da ake ta magana sufurin nan ma kusan kamar a jirgin ƙasa ne, saboda in gwamnatoci ne, motocin ba su da, gwamnati tarayya ba ta da motocin da suke zuwa daga jiha.
To ai shi minista shi ya buɗe baki a Federal Executive Council meeting, ya ce ga sauƙin da aka samu, jiragen ƙasa za su ɗibi mutane kyauta. To jiragen ƙasan nan daga Abuja ne Kaduna.
Haka ya ce. Shikenan ya ƙare.
Shi sai daga Lagos Ibadan.
zuwa Ibadan.
To wannan ya ƙare. Sai ya ce masu motoci ma an sauwaƙa musu kashi 50.
To shine za mu je mu bincika.
To kashi 50 ɗin nan za mu bincika, za mu sa ƙwararru a bincika. Idan ya tabbata kuma, sai an fara an gaya mana tashoshin. Ba da za ka ɗauki kuɗin 'yan Najeriya ka ce ka bayar.
Haka kawai ba sai kuɗi je ba.
Sai an gaya mana tashoshin. Idan aka bayar a tashoshin, to za mu ji masu tashoshin. Kuma wannan aikin dole EFCC ta tashi ta yi da gaske, ta tabbatar cewa wannan abu da aka yi an taimaka, kuma taimakon ya isa. In ko bai isa ba, to gaskiya sai an binciki waye ya ci kuɗin kuma me aka yi da shi.
Honorable, mu duba da wannan magana, mu duba labarin da yake cewa 'yan kasuwa za su fara siyan man fetur a matatan mai na Warri daga watan gobe. Shin kana ganin wannan abin zai iya jawo ya ƙara sa kuɗin man fetur ya sauka?
A insha Allahu, dama ai haka dama muke so. Wato yana daga cikin ayyukan da Muhammadu Buhari ya yi wanda yanzu Tinubu ya zo ya karasa. Ko da yake shi shugaba Tinubu ya faɗa, ya ce Buhari ne ya yi shi ya karasa, amma kaga yanzu ba za a ji sunan Buhari ba. To amma Buhari ne ya yi wannan maganan gyara kuɗi, gyara matatun man ɗin gaba ɗaya. Yanzu na tsammani na Kaduna ya rage. Idan aka samu ana samu, to kuɗin mai zai dinga sauka ne. Yanzu a Abuja na sha mai NNPC, ina ji 900 da wani abu ne. To kaga ai idan haka ana samun irin waɗannan, to za a samu sauƙi, har man zai zo ya sauko, ya sauko irin 400 da wani abu in yayi yawa ya wadatu. Amma duk da haka dole sai mun gode wa shi Aliko Dangote, da kullum nake cewa bai kyauta ba, ya kamata, saboda shi yake fara rage nashi farashin a matsayin shi na ɗan kasuwa, to abin ya dinga sauka.
Na honorable, a gurguje bari in tsallaka da mu ƙasar Nijar. An samu cece kuce na diflomasiya wanda ta kai ga har ma an samu wasu 'yan Najeriya suna yin wasu maganganu, 'yan Nijar ɗin su ma tuni suka fusata, suka fara mai da martani. Shin wannan abu idan aka bar shi a kara zube, wasu ma suna ganin har ma suna iya ba da awa 24 suna ba da doka. Shin ya kake ganin al'amuran za su iya kasancewa nan gaba?
Watan farko wanda za mu fara ganin laifinsa shine shugaban ƙasar Nijar. Lokacin da ya yi juyin mulki, mutane sun zaɓi shugabansu, kai ka ci amanansa, kai ne mai tsaronsa, mai tsaron lafiyarsa, ka juya shi ka karɓa, ka ce ka hango wani abu ne da ake so a yi wanda zai shafi Najeriya da Nijar, wanda Faransa take so ta yi. Kai ka faɗa. Aka zo tsohon shugaban ƙasarmu na Najeriya Abdulsalam da dattawanmu, iyayenmu suka dinga shiga tsakani lokacin da Najeriya bata ji daɗi a ce an dawo da juyin mulki a Nijar ba. Duk lalacewan shugaba ya yi ya gama, wani ya zo ya karɓa. Da farko sai ya yi ƙarya. Ba a cewa shugaban ƙasa ya yi ƙarya, ba daidai ba ne ka ce. Sai ya faɗi abin da ba haka ba, ya zo ya wuce, abin da ya faɗan bai tabbata ba. Ya ce rashin tsaro, sai rashin tsaron ya zo fi ƙarfi a lokacinsa. Ya dawo ya ce shugaban ƙasan Benin Akwai wata makarkashiyar da suke haɗawa da ƙasar Faransa, ana son a yi wa Nijar abin da bai kamata ba.
Na'am.
Nan ma aka zo aka tabbatar ba gaskiya ba ne. Ya dawo ya ce Najeriya, ya ɗau mutane masu mutunci a Najeriya irin su Malam Nuhu Ribadu da Ahmed Rufai, ya kama sunansu ya yi musu ƙarya domin su a ɓata su a Najeriya. Da ya ga wannan bai ya sake haɗawa cewa Najeriya, wai Najeriya ne ta kullo Lakurawa take so a take amfani da su don su yi abin nan a Nijar. Bari yi wani tambaya a nan. Fulani 'yan ta'adda da ke kashe mana 'yan uwa, kashi 80 ɗinsu 'yan Nijar ne.
Na'am.
Amma Najeriya ba ta taɓa ce Nijar ne take tura mata irin wa'annan mutane don su ci mutuncinta ba. Najeriya ba ta taɓa yi ba. Asali ma Najeriya ita ce ƙasa na biyar a duk duniya wanda take zama da makwabtanta lafiya. Najeriya ita ce take da kashi na biyar a duk duniya wanda take da zama da makwabtanta lafiya. Najeriya ce kaɗai aka samu bata taɓa kaiwan yaƙi wa wata ƙasa don ta cutar da ita don tafi ƙarfinta ba. Najeriya na daga wannan, tana da cikin wannan ƙasashe masu mutunci wanda ba ta da wannan. An zo an samu shugaban ƙasar Nijar da ya rasa menene zai fuskanci 'yan ƙasan da shi wanda zai ce sai yana neman ya ɗauko abin da ya gaza, yana neman ya dangata ta wa Benin ko Najeriya. Babu wani abu mu da 'yan ƙasanka suke zuwa suke ta'addanci.
Na'am.
'Yan Nijar Fulanin nan da ake in banda Bello Turji ba, wannan da sojoji suka kashe shi ɗan Nijar ne. Wa'innan da ake manya-manyan 'yan ta'addan da suke damun Zamfara, Kebbi, Sokoto da sauransu, suka kashe mana sarkin Gobir, yawancinsu 'yan Nijar ne. Amma ƙasar Najeriya ba ta taɓa buɗe baki ta ce ƙasar Nijar ta haɗa 'yan ta'adda su zo suna kashe mu ba. Shekau wanda ya addabe mu ɗan Nijar ne. Amma ba a taɓa tashi an je an zargi ƙasar Nijar da cewa tana kawo mana 'yan ta'adda ba. A'a, mu abin da muke kawai bala'i ne ya zo mana muna ƙoƙarin sauke ta, mun ɗauki cewa 'yan Nijar 'yan uwanmu ne. To duk yadda Tchiani ya yi, Abdurrahman Tchiani ya yi, wallahi ba zai taɓa haɗa faɗa, ba zai taɓa haɗa gaba tsakanin Najeriya da Nijar ba. Ya yi ta nisan domin ya haɗa wannan gaban. Ya ce a daina shigo mana da wake. Ya kasa duk wani al'amura, ya fita daga ECOWAS, ya toshe duk wani mu'amala tsakanin Najeriya da Nijar.
To amma Honorable, baka ganin cewar saboda uwar gijiyarsu da suka yi faɗa da ita suka juya mata baya, mu kuma Najeriya muka je muka sungumo ta, baka ganin cewar wataƙila suna ganin cewar akwai makarkashin haka?
Babu, a musun motar muke ba. Ai ba yadda za ka yi muna da aboki ka ce wai mu daina mu'amala da aboki don kai baka mu'amala da shi. Da farko ba ita ta rene mu ba, ba ita ta rene mu ba. Yawan al'umma mun fi Faransa, faɗin ƙasa mun fi Faransa, ba ita ta rene mu ba. Amma akwai yarjejeniya wanda dole ne mu zauna da kowa lafiya. Wato shi shugaban Nijar yana son abokin gabansa dole ya zama abokin gabanka. Bari yi abin da dattijon arziki Mandela ya faɗa, ya ce Turawa suna son abokanin gabansu ya zama abokan gabanka. To mu ba ma son shi tun da yana gaba da su, mu kuma mu yi gaba da su, ba za mu taɓa zama abokin gabansa ba. In banda mutunci da sauran yanzu ƙazabin da ya yi wa Ribadu da Ahmed Rufai, ƙazabi ka yi wa mutum ƙazabi, bayan ƙazabin ka yi ka cure mutum yana kan mulki.
Na to ina ganin honorable, saboda lokaci bari mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu sai mu karkare shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To Usman Abdu yana kira daga Kano, bamu da lokaci.
Usman Abdu yana kira daga Kano.
Na gudumar ka cikin shirin.
Gudunmawa ta ita ce tsokaci nake so ne akan magana ta CBN
Na'am.
da ake takaddama tsakanin
To gashi mun rasa kiran Usman Abdu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abdul Fatah da abokin aiki, barka da safiya.
To Abubakar dan Hausa, barka da shigowa. Tana amsa tana ɗago maka hannu.
To madalla. Abdul Fatah, babban bako ya yi shari, Allah saka mashi da alkhairi a gurguje.
Na'am.
Lalle muna tare da shi a wani wuri a cikin bayanan shi, amma bari ga mashi magana na gaskiya. Yana da kyau ya ƙara dubawa da ya ce wai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mai jin shawara ne, amma ya yi koya manta.
Yanzu su suka yi wannan gwamnati, haka yake so a yi, ko ba shawarar da ya taɓa badawa wadda duk ba wadda ta yi aiki? Idan kuma yana ɗaukan shawara, haka ya kamata ana tsuwa ana cewa ka taimaka abu ya gagara ya ce na ɗaukar shawara. Na goge mashi wannan, shugaban ƙasa Tinubu bai ɗaukar shawara. Sannan maganan da yake cewa shugaban Nijar yana ya dubi wasu manyan mutane a Najeriya ya ce masu kaza, ce masu kaza, ana gudun irin wannan ranar ta zo, dama kuma irin ta za ta ƙara zuwa. Muddin ka kasa tausayin al'ummar ka suna cikin hukuma, ka sani waɗanda mutanen suna da yadda za su yi ba su yi ba. To ya sani abin da Tchiani ya faɗa dangane da harkar tsaro a Najeriya da wani kulle-kulle, ni dai na yarda da duk abin da faɗa gaskiya ne. Idan Lakura ba kawo su aka yi ba, idan waɗanda 'yan ta'adda ba kawo su aka ba, sai fi ƙarfin Najeriya ne? Tunda in an sa tunda mu da ke son a zauna lafiya, me ya kamata a yi? Ai sai a yi mana maganin su a babu kisan komi. Gobe wanda ya sawo mana su, tunda ya san bai nasara, an ƙarasa muna. Amma ya za a bar mu da cuta a cikin gida, muna da maganin ta yadda za a yi ba a yi ba, har don wani ya yi ya faɗi ya ce bai faɗi gaskiya ba. Shugaban ƙasar Nijar gaskiya ya faɗi, Ubangiji kuma Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah sa kuma ya ƙara tona asirin abin da ya sani irin kisan da ake shirya muna. Ai ba shi ya kamata ka ga laifi ba, manyan mu da ke da za su yi suka kasa yin abin da ya kamata su ke da laifi. Tun da kai kanka in ka za a tambaye ka, ka tabbatar da matsalar da ake takama da ita a Najeriya ko arewacin Najeriya ba wadda ta gagari gwamnati ba ce. Amma haka ya kamata mu zauna ha ana ikirarin da jiha guda tana iya ciyar da Najeriya, amma a zo a hana mana zaman lafiya, a hana mana nomawa. Mun noma ma da ƙarfi, amma an hana mana mu cire. Wallahi yanzu ta suke sa mana ga gonaki. Me ya kamata? Mun waɗi haka ya kamata a yi. Iyaka mulkin mai mulki ne shi kenan, mulki ya koma iyaka Abuja ne kawai ya kamata a yi shi.
To muna godiya Abubakar Dan Hausa.
Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula lafiya.
To amin. To ne dai an sha. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
To a gurguje, kana da sekon 30 ne.
Fata, barka da safiya, barka da ƙoƙari. Ina ma bako barka da zuwa wannan gida, kuma ina jajanta maka akan hatsarin da ya shafi ainihin mahaifiyarka. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya maka fara.
Amin. Amin, ina godiya kware.
Allah ya ba ta lafiya. Wata kan ni ma zan je can jamhuriyar Nijar ne akan game da
Sekon 30 kake da shi, lokaci ya tafi.
Ni game da shi wannan shugaban mulkin soja, abin da ya zo ya bayani akan shi, tsakani ga Allah ni ma ina tare da shi, kuma na yarda da dukkanin abubuwan da suka faɗi, saboda dukkanin alaman da dukkanin irin take-taken wannan gwamnatin dai a raba arewacin Najeriya da kudu. Shi sanya kullum muke jawo hankalin talakawa su tsaya su kakkaɓe ƙuri'a su, su tsaya su jira lokacin zaɓe in ya zo su yanke ma kansu hukunci. Amma cikin ƙasa dai tana cikin matsala, tana cikin tashin hankali. Allah Ubangiji ma Allah ya kawo mana shugabanni na gari. Tashi lafiya daga Habu Ogani Kantin Sauki daga jihar Kano.
To muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum salam, kana da sekon 30, menene sunan malamin?
Yawwa.
To ai ka cinye sekon 30 din ma ai.
Sunan shi Sheikh Alaramma Malam.
To Sheikh Alaramma Malam daga ina? To Sheikh Alaramma Malam, ina ganin yeah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, a gurguje, a kai ne kira na ƙarshe, kana da sekon 40.
To Malam Adu ta bari in ta yi a gurguje duk da babu lokaci, amma ina so in sanar da babban bakonmu cewa ya sani fa shugaban ƙasa shugaban ƙasa ne, kuma Najeriya ma an yi mulkin soja kuma mun ga alfanun shi, domin ba za mu iya manta mulkin soja ba irin na Janar Sani Abacha. Don haka abinda shugaban ƙasar Nijeriya faɗi mu mun gamsu da shi, amma shi babban bako a matsayin shi na ɗan APC mun san ba zai so a faɗi kuskuren gwamnati ba, mun san ba zai ci gwamnati ba, amma mu mun san shugabannin Najeriya ba abin da ba za su iya yi ba a wannan ƙasar. Sun saba haɗa baki da wasu ƙasashe a zo a zalunce mu, ga irin ta'addanci yau ba mu ga gwamnati ta tashi tsaye kan wannan ba. Muna kyautar zaton abubuwan da Tchiani faɗi gaskiya ne, mu muna goyon bayansa da fatar gwamnati in za ta tashi tsaye ta yi abin da ya kamata, a yi bincike a tabbatar da an daƙile wannan matsalolin a yi, in ko ba za a yi ba fatan mu Allah ya mana maganin su tare da su da 'yan ta'adda gaba ki ɗaya. Daga Sanusi Lalo Soja, Zamfara, Najeriya, na gode.
To masu kallo, duka-duka nan zamu da sa'aya a cikin shirin, kasancewar mun ba bako dama ya yi mana bayani akan wasu batutuwa wanda ya samu muka ja lokaci ko mu fara akan lokaci ba, muna ba ku haƙuri akan haka. Fatima, gare ki.
Zo masu kallon mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu, sai mun ƙara haɗuwa da ku. Ma'asala.
To wannan haka yake, masu kallon mu, duka duka a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah sanin jagorance shirin, sai Honorable Umar Musa Gitar wanda yake bakon wanne mana sharhi da fashin baki akan wasu muhimman kanun labaran jaridu suka fito a wannan safiya.
Mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, sai sauran abokan aiki da suka tafa shirin ya zo muku, nake cewa mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 8 domin ganin wani sabon shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi.